Rahim. Masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara. Yau, kamar yadda kuka gani, yau 22 ga watan biyu shekara ta 2012, mun sami manya-manyan baƙi daga ƙasar Indiya. Wannan ya biyo bayan ziyara da muka kai zuwa ƙasar Indiya, wanda muka zaga, muka ga masana'antu iri-iri, muka ga makarantu, muka ga gurare daban-daban waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a kan ayyuka da muka sa gaba a jihar Kano. Wannan lokaci da duniya ta zama guri ƙanƙani, lokaci ne wanda ya kamata mu koya ga juna. Abinda wasu suka yi shekara da shekaru da ya wuce, in ka je ka gani ka huta da wani tunani mai zurfi da yawa. Abinda muka gani, akwai wakilai da suka zo suna wakiltar ma'aikatu daban-daban. Musamman akwai harkar ilimi. Lokacin da muka je, wannan ɗan inji gashi nan, in mutum ya gan shi sai ya zaci irin ɗan injin wutan nan ne ɗan ƙanƙani da ake sawa a kwali. Amma wannan wani inji ne mai ƙwaƙwalwa wanda yake sauƙaƙa rayuwa ta harkar koyar da ilimi. A nan in an haska shi yanzu aka buɗe sashi na kimiyya, kowane ɓangare abin da za ka yi ta tunanin neman sa a wani cikin littattafai ko ana zane a kan allo, sai ka kasa shi cikin sauƙi, an nuna shi ba tare da wata wahala ba, inda yara za su gane ko malamai su ji daɗin koyarwa. Alhamdulillahi, wannan inji gwamnatin jihar Kano tana son ta sayo makarantu, tun daga makarantunmu na gaba da sakandare da makarantun sakandare. Shi sa na ce su zo su nuna malaman da za su yi amfani da su domin su ba mu shawara. In yana da kyau mu saya, in sun ga kuma da gyara a gyara. Bayan wannan, wannan Indiyawa sun zo da tsari na kamfanoni da muke so mu yi na ɗinki. Kamar da jama'a suka sani, yanzu a kowace ƙaramar hukuma mun sami kamfanin ko ofishin kasko da yawa. Amma yanzu mun ɗauki ɗaiɗai wanda kowanne za mu kashe masa kuɗi sama da miliyan 40 mu gyara shi ko mu ƙara wasu gine-ginen, mu sa masa kaya na alatu wanda muka gani a Indiya. Yanda yake wannan guri zai dace da kamfani na ɗinki. Kuma alhamdulillahi, wannan Indiyawa za su taimaka mana mu samo injina na zamani na ɗinki. Injina waɗanda suke yin ɗinkin, da injina wanda suke zana kayayyakin, da injina waɗanda suke sa makullai, da injina wanda suke buga sunaye da abubuwa da ake sa a cikin riguna, wanda kafin in je Indiya ɗin nan ina mamaki ina nake ganin ana rubuta abubuwa a jikin riguna, singiletoci. Ina mamaki yadda ake abubuwa da yawa, sai da na je na ga abun ashe duk hikimomi ne. Wannan ya sa gwiwar mu ta daɗa ƙarfi da cewar wannan kamfanoni da za mu kafa ajin farko guda 44, kowanne local government guda ɗaya, mun samu foundation mai kyau. Kuma idan muka ba da wannan aiki, wanda Laraban nan da ta wuce, yau kwana 2 kenan, muka ba da aikin yin wa'annan kamfanoni 44 a kan kuɗi sama da miliyan 2,000, za mu sa musu wannan injina. A wannan tsari za mu ɗebi matasa wanda suke da digiri ko diploma ko NCE a cikin kowace ƙaramar hukuma. Idan muka zaɓa wanda suke gagga mutane wanda suke suna da sha'awa, wannan za mu koyar da su. Za mu ba su wannan gurare bisa ƙa'idoji na abin da za mu bar musu da abin da za su biya. Za mu ware kowane sashi, kowace local government da irin kayayyakin da za su ɗauka.
Wasu za a ilmantar da su akan ɗinki irin na zamani wanda ake wa na mata, wasu kayan yara, wasu soci-soci da safa da sauran abubuwa waɗanda ake shigowa da su ƙasar nan wanda muke zaton daga sama suke faɗowa. Wannan na tabbata zai ba yara dubbai aikin yi. Kuma wannan abu ne wanda yake na tabbata duk wanda ya shiga cikin wannan tsari to ya fi a ce an ɗauke ka a civil service, ya fi a ce an ɗauke ka a wani aiki da za ka zo kai ta wahala wata ana baka kuɗin da za ka rinƙa ci hannu baka, hannu ƙwarya, ka yi shekara 60 a ture ka. Ba don muka gyara ba yanzu akwai mai karɓar naira 135 a wata a kuɗin fansho. Wannan abu ne wanda yake ba za mu ƙyale a ci gaba da haka ba. Tsarin wannan gwamnati shine na kawo canje-canje. Yaranmu da jama'anmu ma gabaki ɗaya sun raina sana'a. Kowa banza yake so ya karɓa, kowa so yake a bashi yana kwance, kowa so yake yi ya girbe inda bai shuka ba. Lokaci ya wuce, yanayin da muke ƙasar nan, abokan zamanmu sun yi nisa, mu muna nan muna zagaye-zagaye, yaranmu wanda ma suka yi karatun ba su da aiki, kuma yanda ake tafiya dama ba za su samu aikin ba. Domin ilimi ba an yi shi ne domin in ka yi karatu gwamnati ta neman maka aiki, a zo a baka haƙuri, kana yanga. Duk wannan an wuce. Abin da muke so mu gani yanzu shine matashi ya je ya diploma, matashi ya yi NCE, ya yi digiri, ya je ya digirgiri ya dawo. Amma in ya dawo ya zo da sana'a. Duk wa'annan da kuke gani a hannun dama na ɗin nan wanda suka zo bakin wanda ba jin mu suke ba, sun yi da digirorinsu, amma ba wanda yake aiki da gwamnatin Indiya. Yanzu gashi sun taho. Haka muke son yaranmu su ringa fita, su sa kwat, su sa necktie, su yi barazana, su zare ido. In suka yi wannan shi ne za su nemo arziki. Amma ba ka zauna ka yi kana zagi zage-zage, kana ganin ba a taimake ka ba. Kuma yanzu Allah ya kawo mu lokaci babu wata ƙasa a duniya yau da take ta sama wa matasanta 100% aikin yi. Babu wannan ƙasar. Ko ƙasashen Turawa ko Ingila nan da na je, babban matsalarsu shine rashin aikin yi. Babu aiki. Saboda haka duniya ta zama kasuwa ɗaya. Idan baka yi ba sai ka je yanzu duk kayan da muke sawa a ce an so a Senegal. Matan mun sun je Dubai kamar ana kaɗa musu gangi, so suke su tafi mai gurin mai ɗinki, a je a yi musu ɗinki, su biya kuɗi masu yawa. Mu dawo da manya-manyan akwatuna da tsummokara a ciki. Wannan shi muke son mu hana. Ya kasance wannan aikin da ake a Dubai, mun ɗebo masu aikin Dubai ɗin su zo sun koya wa yaranmu. Muna fata wanda Allah ya sa za su yi wannan aiki za su tsaya sosai, su riƙe wannan sana'a, su ɗauki wannan dama yadda ya kamata, su ɗauki ma'aikata. Ɗinki yanzu ba ƙaramin aiki ba ne. Muna ganin matanmu da 'ya'yanmu irin kuɗin da suke kashewa, sai ka ji an ce za mu tafi Abuja za mu je mu kai ɗinki. In ka je Abuja ma ba ɗan ma Abuja ba ne, daga wata ƙasar ya zo. Wannan mutanenmu suna da hikimomi. Waɗansu telolin suna nan a cikin garin nan, ba abin da ba za su iya ɗinka maka ba. Amma kekensu ɗaya, idan tsohon yayin nan keke mai irin garaɗin nan mai ɗinke maho, ta ina za ka yi ado da shi, ta ina za ka yi abu wanda zai sha'awa? Babu jari. Wannan ya sa abubuwansu ba sa tafiya. Shi yasa muke so mu buɗe wannan tsari. Waɗanda za su tafiyar da wannan su kansu za su yi training, kuma suna da dama su ɗauko ma'aikata waɗanda suka iya su zo su saka su a cikin wannan tsari na yankin kamfaninsu zai tafi yadda ya kamata. Saboda haka wannan tsari na ɗinki yana da matuƙar muhimmanci, wanda muna fatan samun nasararsa cikin yardar Allah. Kuma an yi bayani na masu harkar motoci na Tata, wanda